Dr. Yakubu Adamu shine dai na hannun damar talakawan jihar Bauchi, domin shi mai girma gwamna baya tsaye da kowa takara sai abin da al'umma ke so. Al'umma ke son Dr. Yakubu, kuma shi gwamna mutum ne na al'umma, abin da talaka ke so shi zai yi. Na ɗaya kenan. Na biyu, dalilin da haka ne kaina na nace da roƙon mai daraja gwamna ya tsaye da Dr. Yakubu Adamu, ganin irin maciya amanar da suka ci amanar mai daraja gwamna, azzalumai mayaudara waɗanda yawa riga yawa wando, yau an waye gari wai su ke son sai sun yaƙe mai riga sun samu jikinsu, wanda abada abada duk wanda ya taimake ka wallahi ya fi ƙarfinka. To shi ko wannan yaro ɗan amana ne wanda ya tashi amana, ya tashi cikin tarbiyya, ya san menene alkawari, ya san menene amana. Akan haka al'umma ke ta ƙoƙari da tabbatar da cewa ya zama gwamnan jihar Bauchi da yadda Allah, domin me? Domin ya kawo ma 'yan jihar Bauchi ci gaba kamar yadda mai daraja gwamna ya kawo ma jihar Bauchi ci gaba. Wannan shine gaskiyar magana. Farko sunana Mustapha Umar Karaduwa, wanda aka fi sani da Canji na Sarki Yamma Sokoto, kuma sarki yaƙin jam'iyyar PDP na arewacin Najeriya.
Sarkin yaƙi, gashi ka sake kasancewa cikin wannan shiri. Kamar da me zaka buɗe mana akalar shirin na yau?
Wanda zan buɗe da shi da farko ma mai daraja gwamnan jihar Bauchi Dr. Bala Muhammad, kuma ƙauren Bauchi kuma ƙauren daular Usmaniya, akan abubuwan da ya yi na kawo ci gaba a jiha ta yi da kuma jawo talaka kusa ga shugabanni a jihar shi. A cikin satin nan da muka wuce, mai daraja gwamna ya yi na sarakai kuma sarakan yanka, inda ya ƙara sarakai ɗaiɗai har sarakai 13 maimakon sarakai shidda, wanda wasu suna ganin abin a baibai, wasu kuma na ganin abin kamar ba daidai ba ne. A wannan naɗin sarauta, abin da ya samu daraja gwamna ya haka, ya nuna ma al'umma ya san darajar talaka, ya san mutuncin talaka, domin duk talakan Najeriya ya yi kusanta ga sarki bisa ga gwamna, domin sarki shi ne da talakawa, kuma mutumin ƙauye bai san komai ko da ya taso sarki ya sani, mai unguwa, mai hakimi, a basarake, wayan su ya sani. To idan mai daraja gwamna ya yi haka, ya ƙara girmama jihar Bauchi, ta ƙara ɗaukaka, kuma sarakai sun san cewar lallai lallai wanda ya san darajar sarauta ne ke mulkin jihar Bauchi, ba ɗan kama karya ba. To a kama da ya dace mu jinjina ma al'ummar jihar Bauchi kuma mu taya su wannan farin ciki da ya same su, abin murna, abin da ya kamata duk wani ɗan jihar Bauchi ya nuna murnar shi ga wani al'amari da ya faru a jihar Bauchi a ɗan jarida. Nura mai daraja gwamnan Bauchi, al'ummar jihar Bauchi kullum suna tare da shi, cikin kashi 100 kashi 95 na tare da mai daraja gwamna. Ita da ma rayuwa bai yiwa ka ce kowa ya soka, kuma bai yiwa ka ce ba ka da makiyi. Duk wanda ba ya da makiyi, to ina tabbatar maka sai ya mutu, to wanda ya mutu ma ya makiyi, balle mai rayuwa. A Bala Muhammad yana taka rawar da ya kamata duk ɗan Bauchi, duk ɗan Bauchi ƙauye da birni ya tabbatar da cewa ya samu jagora. Kuma kullum ƙoƙarinmu Allah shi kawo jagora irin Bala Muhammad Kauran Bauchi. Allah wanda zai gari Kauran Bauchi mai azuma ne.
Sarkin yaƙi Yaƙi nan ana samun masu 'yan kisoki yadda kila ake kallon akwai wuraren da ke ɗan tafiya hawainiya. Shin ba a ganin wannan kamar suna hannu kamar sanda ne, ganin cewa kila inda ke da kurakurai ya gyara?
Wanda bai da kurakurai malam? Duk wanda an Najeriya nan mai kuskure ne, kuma shi kai ne gwamna ya yarda yana da kurakurai, domin ni ban isa in ce gwamna jihar Bauchi bai da kurakurai ba, tunda shi ba annabi ba ne, ba sahabi ba ne, a dan adam ne aziji, yadda nake dan tara haka yake dan tara, yana kuskure kuma ni ma ina kuskure. To amma idan alherin ka ya rinjaye kuskuren ka yawa, al'umma ba su kallon kuskuren, alherin suke kallo. Mai girma ƙauren daular Usmaniya alheri ne ya rinjaye kuskure ne yawa, kuma duk ɗan jihar Bauchi mai kishin jihar Bauchi mai son jihar Bauchi yana murna da samun Bala Muhammad Kauran Bauchi. A ai ga tenuwa sai za ta kare, amma mun ga 'yan jihar Bauchi na kuka, 'yan jihar Bauchi a suna tagumi na rashin ƙaura Bala Muhammad Kauran Bauchi zai sauka daga wannan kujera, irin wanin da suke samu Da kishin da yake a jihar yana kawo musu ayyukan da ba su taɓa gani ba. Yau sun fara shiga cikin maraici na zai bar wannan kujera. Amma alhamdulillahi, idan Allah ya kaddari wannan yaro ya gade shi, wato Dr. Yakubu Adamu, muna tabbatar maka 'yan jihar Bauchi za su ƙara sabon uba kuma sabon ango, kuma mai kishin jiha, mai son 'yan jiha, wanda zai kawo ma al'umma ci gaba linkin ba linkin, kamar yadda baba dai ya kawo ci gaba Kauran Bauchi, haka shi ba zai kawo ci gaba linkin ba linkin da yadda Allah. Malam Nuru, duk ɗan jihar Bauchi ya ci gaba da addu'a, kuma a wa mai daraja gwamna addu'a, a wa wannan yaro wato Yakubu Adamu addu'a, Allah Ubangiji ya kaddari ya gadi wannan kujera don Muhammadu Rasulullahi.
Na'am, sarkin yaƙi, kasancewar Dr. Yakubu Adamu nan kamar shine na hannun damar shi Kauran Bauchi, kuma kamar shine na sahun gaba-gaba cikin waɗanda yake muradi ganin cewa kila ya karɓi ragamar jagorancin jihar Bauchi. Shin ya kake kallon karɓuwar Dr. Yakubu Adamu a jihar Bauchi?
Eh, Dr. Yakubu Adamu shine dai na hannun damar talakawan jihar Bauchi. Domin shi mai girma gwamna baya tsaye da kowa takara sai abin da al'umma ke so. Al'umma ke son Dr. Yakubu, kuma shi gwamna mutum ne na al'umma, abin da talaka ke so shi zai yi. Na ɗaya kenan. Na biyu, dalilin da haka ne kaina na nace da roƙon mai daraja gwamna ya tsaye da Dr. Yakubu Adamu, ganin irin maciya amanar da suka ci amanar mai daraja gwamna, azzalumai mayaudara waɗanda yawa riga yawa wando, yau an waye gari wai su ke son sai sun yaƙe mai riga sun samu jikinsu, wanda abada abada duk wanda ya taimake ka wallahi ya fi ƙarfinka. To shi ko wannan yaro ɗan amana ne wanda ya tashi amana, ya tashi cikin tarbiyya, ya san menene alkawari, ya san menene amana. Akan haka al'umma ke ta ƙoƙari da tabbatar da cewa ya zama gwamnan jihar Bauchi da yadda Allah, domin me? Domin ya kawo ma 'yan jihar Bauchi ci gaba kamar yadda mai daraja gwamna ya kawo ma jihar Bauchi ci gaba. Wannan shine gaskiyar magana.
A ƙarshe, duba da lokaci, sarkin yaƙi, a gurguje cikin 'yan mintuna 2, shin akwai wani saƙo da kake so ka isar ga talakawan jihar Bauchi akan shi Dr. Yakubu Adamu da kuma shi Bala Abdulkadir Kauran Bauchi?
To, alhamdulillah, saƙon da nake son ida guda biyu. Na farko dai, Allah ya saka ma al'ummar jihar Bauchi da alkhairi, mazan su da matan su, kauye da birni, da Allah ya ba su ikon malama mai daraja gwamna baya ba shi haɗin kai ga irin duk abubuwan da yake kawo musu na ci gaba, kuma su ci gaba da taya shi addu'a, Ubangiji Allah ya mai wata mahita, ya mai wata kujera, Allah shi tabbatar da shi ga abin da yake so wanda zai zama alkhairi gare shi zuwa alkhairi ga al'ummar shi. A shawara ta biyu, talakan jihar Bauchi hago da hajji ya san ciwon kai ne. To talaka ya ci gaba da roƙon Allah, Allah ya tabbatar mai da Yakubu gwamnan jihar Bauchi, domin a ƙaramin yadda ake ayyuka da riƙon amana ba tare da bata musu dukiya ko sace musu dukiya. Wannan ce shawara zan ba al'ummar jihar Bauchi.
A godiya ta musamman gare ka, sarkin yaƙi, akan wannan lokaci da ka bamu muka tattauna da kai na tsawon wannan mintuna a cikin wannan shiri na Farar Aniya Laya wanda tashar Fara'a TV ke gabatarwa. A tare da ni mai gabatarwa Nura Muhammad muke maka barka da bamu wannan lokaci naka na tsawon wannan mintuna, da fatan lokaci na gaba ma za mu iya samun makamancin irin wannan dama domin mu ɗora daga inda muka tsaya.